Takunkumin ne a shekarar da ta gabata bayan da ta sanar da bincike kan zarge-zargen laifukan yaƙi da Amurka ta tafka a Afghanistan. Amurka bata taɓa zama mamba a kotun ICC ba, kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya ce har yanzu Amurkar bata amince da binciken ba, amma ta fi son tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Kotun ICC ta ce ta ji daɗin ɗage takunkumin wanda zai tabbatar da gaskiya a ƙoƙarin da ake na bin diddigin manyan laifukan. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi maraba da matakin tsara tattaunawa da Iran domin farfado da yarjejeniyar nukiliyar nan ta 2015. Wani mai magana da yawon ma'aikatar ya ce ba a sa ran samun nasara nan take, sannan yana tunanin tattaunawar da za a yi a Vienna, babban birnin Austria, ba za ta zo da sauƙi ba.
The Biden administration has been seeking to engage Iran in talks. Iran wants U.S. sanctions lifted.
A cewar wakiliyar BBC, gwamnatin Biden na neman tattaunawa da Iran yayin da Iran ɗin ke neman a ɗage mata takunkumin da Amurka ta kakaba mata. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tattaunawar da Iran za ta gudana ne ranar Talata, yayin da za a gudanar da wata tattaunawar ta daban da Amurka wadda ta fice daga yarjejeniyar a 2017. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da kara a Taiwan na neman izinin kama jami'in da ake zargi motarsa ce ta janyo hadarin jirgin kasan da ya halaka kimanin mutum 50. Jirgin ya doki motar ne, abin da ya janyo hadarin. Ɗaruruwan mutane ne suka makale cikin jirgin tsawon sa'o'i. Shugaba Tsai Ing-wen na dab da zuwa yankin da lamarin ya faru domin ganawa da mutanen da suka tsira. Shugaban ya nemi afuwar jama'a game da hadarin jirgin, kuma tuni gwamnati ta ce za a sako da tutoci ƙasa-ƙasa a dukkanin ofisoshin gwamnati tsawon kwana 3 domin jimaman mutuwar mutanen. An sa dokar kulle ta tsawon kwana 3 a kowane yanki na Italiya farawa daga yau Asabar, a wani mataki na bazuwar cutar corona bayan bukukuwan Ista. Italiya dai na fama ne da annobar corona da ta sake ta'azzara, inda aka rufe shaguna tare da hana zirga-zirga wadda bata zama dole ba. Majami'u ma sun kasance a kulle, inda aka shawarci Kiristoci su je coci-coci da ke kusa da su da domin su yi ibada. Babban cocin St. Peter zai kasance ba cikowar jama'a kamar yadda aka saba, yayin da Papa Roma Francis zai gabatar da sakonsa na Ista. Nan gaba a yau ne za a shiga dokar kulle a Faransa, ko da yake akwai ɗan sassauci kan dokar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar 'yan tawaye a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta ce an kashe shugabanta Sidiki Abbas sakamakon raunin da aka ji masa a lokacin wata fafatawa. Ana tuhumar Abbas da laifukan yaƙi bayan kisan farar hula kusan 50 a shekarar 2019. Ga rahoton editar mu ta Afirka, Mary Harper.
Sidiki Abbas, wanda sunan shi na asali shine Bisidi Suleiman, shi ya jagoranci dawowar ƙungiyar 'yan tawaye da aka yi wa lakabi da 3R, wadda aka kafa ta tun da fari da nufin kare al'ummar Fulani makiyaya wanda ke yankin daga hare-haren da manoma ke kai musu. A bara ne kuma ƙungiyar 3R ɗin ta haɗe daga mayar kungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ke ƙoƙarin kifar da gwamnatin Jamhuriyar Tsakiyar Afirkar. A baya-bayan nan kuma kungiyarsa mai ɗauke da muggan makamai ta yi nasarar kutsawa cikin birnin Bangi, amma daga bisani sojojin Rasha da Rwanda suka sake fitattakar su. Mayakan Siddiƙi sun ci gaba da zama barazana tare kuma da yin ƙarfi a arewa maso gabashin ƙasar, inda suka dinga karɓar kuɗin haraji daga makiyaya wanda ke shigowa da dabbobi daga ƙasashen Chadi da Kamaru zuwa Jamhuriyar Tsakiyar Afirkar.
Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Mary Harper. Amurka ta janye takunkumin da gwamnatin Trump ta sanya wa babbar mai shigar da kara ta kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Fatou Bensouda a bara, bayan ta sanar cewa za ta gudanar da bincike akan zarge-zargen laifukan yaƙi a ƙasar Afghanistan. Amurka bata taɓa zama mamba a kotun ta ICC ba, kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya ce kawo yanzu ƙasarsa bata amince da binciken ba, amma ta fi son ta tattauna da masu ruwa da tsaki na kotun. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A cikin sanarwar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fitar, ya ce takunkumin da gwamnatin Trump ta sanya wa kotun ba daidai ba ne kuma bai yi tasiri ba. Sai dai ya ce kawo yanzu Amurka na adawa da matakin da kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya ta ɗauka akan batutuwan da suka shafi Afghanistan da Palestinu, kuma bata amince da ƙoƙarin da kotun take yi ba.
wajen ganin ta samu hurumi a cikin ƙasashen da ba mambobin kotun ta ICC ba ne, irin su Isra'ila da Amurka. Amma kuma Mr. Blinken ɗin ya nemi haɗin kai tsakanin Amurka da kotun ta ICC, saboda a cewarsa ta hanyar tattaunawa da masu ruwa da tsaki na kotun ne za a iya shawo kan damuwar da ƙasar take da ita a maimakon amfani da takunkumi. Ya kuma ƙara da cewa Amurka ta samu ƙwarin gwiwa game da sauye-sauyen da za a yi wa kotun ta ICC domin taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta, tare da cimma manufarta ta kasancewa babbar kotu ta ƙarshe da ke hukuntawa tare da hana miyagun laifuka. A bara ne gwamnatin Trump ta zargi kotun ta ICC da keta hurumin da ƙasar take da shi a matsayin mai cin gashin kai, lokacin da ta kaddamar da bincike akan zargin laifukan yaƙi da ake yi wa sojojin Amurka da Taliban a ƙasar Afghanistan. Sai dai kotun ta ICC ta mai da martani akan matakin, tana mai cewa takunkumin hari ne akan adalcin duniya da doka da oda. Amma a watan Yuni mai zuwa ne Madam Bensouda za ta sauka daga mukaminta, kuma wani loya ɗan Birtaniya da ke fafutukar kare hakkin bil'adama mai suna Karim Khan ne zai maye gurbinta.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka leƙa Najeriya, duk da alamun dafawar rikice-rikice da Fulani makiyaya ke fuskanta a yankin kudu maso yammacin ƙasar, makiyayan da ke zaune a jihar Oyo sun ce da sauran rina a kaba, domin kuwa suna ci gaba da zama cikin rashin kwanciyar hankali sakamakon hare-haren da suka ce ana kai musu, ana karkashe su da dabbobinsu. Shugaban reshen jihar Oyon na ƙungiyar Fulani makiyaya ta Gan Allah, Yusuf Haruna, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani kan irin halin da suke ciki.
Halin da muke ciki, muna nan dai babu kwanciyar hankali a cikin jihar Oyo. Saboda tashe-tashen hankulan da ake mana, ana kakkashe mu, ana tarwatsa mu, kuma mahukunta sun zura ido ba su yin komai.
To amma su hukumomi kan ce suna iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an magance ire-iren waɗannan matsaloli.
Eh to, suna ƙoƙari, amma dai har yanzu ba a shawo kan abun ba. Kamar yadda muke a yanzu, har yanzu dai babu wani kwanciyar hankali.
To ya zuwa yanzu wace irin asara kuka tafka?
To asaran da muka tafka wallahi ba zai lissafu ba, don na biliyoyin nerori ne muka yi asara, banda rayukan mutane. Mun yi asarar rayuka da dabbobi da kudade, kai bai lissafuwa asaran da muka yi. Kaga misali akwai inda aka kashe mana mutane kamar local government guda uku. An kashe mana mutane, an halbi waɗansu, kuma an yi asaran dukiyoyi da yawa. Da kuma dukiyoyinmu na shanu, kaga an kakkace shanu, an sassare su. Akwai kuma waɗanda suke zuba poison, shanu guda 20, 30, 50 suna mutuwa haka nan a banza a wofi, babu gaira babu dalili, babu laifin komi. Ire-iren su ba su lissafuwa a cikin jihar Oyo abubuwan da ke mana.
To amma waɗannan tashe-tashe hankula da kuke fuskanta ba sakamakon irin abin nan ne da akan ce ɗan kuka shi ke jawo uwa jifa ba? Wato ana zargin wasu daga cikin mutanen ku Fulani makiyaya suna da hannu a wasu miyagun laifuffuka da ake aikatawa?
A'a, wannan ba haka ba ne. Ai muna da hujjoji a rubuce kuma tabbatattu. Akwai mutanen da ake zargin Fulani ne suka ɗauke su da cikin garin Ibadan, kuma an yi bincike an gane su Yorubawan ne da kansu, kuma an kama su, yanzu haka suna hannun hukuma. Akwai abin da aka yi a nan Igbora local government, wani doctor da aka kashe, duk an yi bincike kuma an gano su Yorubawan da kansu su suka kashe ɗan uwansu, ba Fulani ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne.
To amma wani zai ga kana faɗa haka ne don kariyar kai kawai, ba wai haka abin yake ba.
To ai an tabbatar da abun gaskiya ne. Dan sanda sun yi bincike, suna da tabbaci cewa ba Fulani ba ne, kuma an kama waɗannan mutanen suna hannun hukuma.
To kun koka ga hukumomin da suka kamata game da hakan?
Babu wani hukumar da ba ta sani ba irin kisan gillan da ake mana, kuma amma ba a yi mana komi ba.
To ku ya kuke so kenan?
Mu abin da muke so, irin waɗannan asarori da suke samun mutane da yawa, kaga ana taimaka masu, gwamnati tana taimaka masu, mu ma a taimaka mana tunda mu ma 'ya'yan Najeriya ne.
To ta ya za a taimaka muku?
Misalin asaran da muka yi, kaga a rage mana raɗaɗin asaran nan.
Yusuf Haruna kenan, shugaban reshen ƙungiyar Fulani makiyaya ta Gan Allah a jihar Oyo da ke Najeriya, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad. To mun yi ƙoƙarin jin ta baki mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Oyo, SP Lawrence Olugbenga, amma haƙar mu bata cimma ruwa ba. Shi ma kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Dr. Wasiu Olatubosun, mun kasa samun shi ta wayar tarho saboda wayarsa a kashe take. To ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta musulmi a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta kafa sabon kwamitin sulhu da sasantawa na ƙasa baki ɗaya. Ta ce kafa sabon kwamitin ya kama dole sakamakon zargin wasu daga cikin shugabanninsa suke kawar da kansu akan wasu matsaloli da suka shafi wata shiya ko wasu mabiya addini a Najeriya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
A sanarwar da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta yi dai, ta nemi gwamnatin Najeriya da ta kafa sabon kwamiti da zai mai na sulhu da sasanta 'yan Najeriya da ake da shi. A cewar ta, sabon kwamitin zai mai kwamitin sulhu da Rabaran Matthew Hassan Kukah yake a matsayin jigo. Bisa la'akari da yadda ta nuna kwamitin ya fara rasa darajarsa domin samar da sulhu ga al'ummar ƙasar. Saboda haka mafi zama alheri shine a kafa wani sabo. MURIC ta ce abubuwan da suka faru a baya-bayan nan sun nuna cewa Najeriya na buƙatar sahihin kwamitin sulhu mai ɗauke da masu kishin ƙasa don shiga tsakani a rikicin Jukun da Tibi da rikicin makiyaya da manoma da kuma irin kura da ake yi wa Fulani da dai sauransu. Ta nemi kwamitin ya ƙunshi maza da mata daga kowane ɓangare na rayuwa kuma daga shiyoyi shida na yankin ƙasar. Ƙungiyar ta yi zargin cewa shirin da kwamitin Kuka ya yi kan rikice-rikice da dama da ke fuskantar Najeriya ya tabbatar da fargabar cewa ya samu rauni. A cewar Farfesa Ishaq Akintola, kwamitin ya rasa kimarsa bayan da Rabaran Matthew Hassan Kukah da kansa ya yi ta jefa kalamai masu zafi kan musulmin Najeriya a watan baya. Ya ƙara da cewa kwamitin Kuka bai yi komai game da neman ɓallewar yankin kudu maso yamma daga ƙasar ba, wanda dukkanin waɗannan al'amura za su iya sake jefa Najeriya cikin yaƙin basasa. Don haka suka kira ga gwamnatin tarayya da ta hanzarta kafa kwamitin sulhu da sasantawa na ƙasa don mai gurbin kwamitin sulhu da ƙungiyar MURIC ta kira na Kuka. A baya bayan nan dai Rabaran Matthew Hassan Kukah a ɗaya daga cikin zantutukansa ya yi nuni da cewa ana juya kalamansa da mugun fassara ko fahimta. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. To idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata likita ta koro bayani akan batun rashin isasshen jini a tsakanin masu ciki, amma lokaci ya halin nasa. Don haka a yau filin na Dr. Rukayya Dawud ne, inda kuma ta ci gaba da bayani kamar haka.
Ƙarin bayani a cikin abin da yake kawo rashin jini a gurin mace mai ciki, wanda shine ya fi yawa a ɓangaren nahiyar mu ta Afirka, shine rashin wannan sinadari na iron wanda yakan kasa da folic acid. Yawa yawa mata masu ciki ba sa cin abinci da yake ɗauke da wannan sinadari na iron da folic acid, ko kuma ko da mace mai ciki ta ci abinci da yake ɗauke da iron, amma wajen haɗa abincin an sarrafa shi yadda ƙwayakin sinadarin sun riga sun mutu. Kaga wannan abinci da take ci ba zai mata amfani ba, tunda yanayin yadda ake dafa abincin ya riga ya kashe wannan sinadari na iron. A misalin abinci da suke ɗauke da waɗannan sinadari na iron shine kaman ganyayyaki, kuma wanda ganyayyaki Allah ya mana baiwa da shi a nan ɓangaren mu na Afirka. Misali shine kaman alayyahu. Akwai ganye da ake ce mishi ganyen ugu. To matsalan da ake samu idan aka zo dafa alayyahu ɗin nan, sai ya zama an dafa shi ya dahu ya yi ligib, ya canja kalan shi daga kore har ya koma mai ruwan ƙasa-ƙasa. To wannan canja kala ɗin yana kashe sinadarin iron, wanda kuma Jiki yake buƙatar shi domin haɗa sababbin ƙwayakin halittar jini. Ko kuma mace ko da tana sarrafa shi yanda ya kamata, to amma ba ta cin isasshe yanda ya kamata. Kuma a lokacin da mace take da ciki, shi wannan sinadari na iron buƙatar shi yana ƙaruwa. A lokacin da mace ba ta da ciki tana buƙatar 2.5 milligram na iron a kullum. To daga zarar ta samu ciki sai ya zama shi ɗan tayinta, wato jaririnta, shi ma yana buƙatar jini. Sai ya zama a lokacin take da ciki abin ya ninka, ya zama tana buƙatar 5 milligram ne a kullum na shi wannan iron domin ya wadace ta, ya wadaci ɗan tayinta, ya samu shi ma isasshen jini da kuma abin da gaban shi za su ci gaba da girma. To shi ma wannan folic acid, yawanci a nahiyar mu ta Afirka ba ma cin isasshen abincin yake ɗauke da wannan folic acid wanda jikin mace yake buƙata. Shi wannan folic acid, a lokacin da mace ba ta da ciki jikinta yana buƙatar 400 microgram, wato microgram 400. Amma a lokacin da take da ciki wannan folic acid da jikinta yake buƙata yana ninkuwa kashi biyu, sai ya zama 800 microgram, wato microgram 800 jikinta yake buƙata. Ta mace mai ciki tana buƙatar ta sani a lokacin da take da ciki sai ta dage ta ƙara cin abubuwan da suke ɗauke da waɗannan sinadarai fiye da yadda ta saba ci, domin buƙatar su yanzu ya ƙaru a cikin jinin jikinta.
To likita, shin me abin yi idan mace mai juna biyu ta fahimci cewa tana da ƙarancin jini?
Abin yi idan mace ya kasance ba ta da isasshen jini shine ta garzaya ta tafi asibiti. Ma'aikatan lafiya ko kuma shi likita za su sa a yi gwaji a ga yaya yawan jinin jikinta yake. Idan abin ya yi tsanani to dole a yi ƙarin jini domin guje ma illolin da wannan rashin jini zai kawo. To amma idan rashin jinin an gwada an ga bai yi nisa ba, to ana iya ba ta magungunan ƙarin jini ko kuma a ba ta shawarwarin abincin da ya kamata ta ci da kuma yadda za ta sarrafa abincin domin wa'innan ƙwayan sinadarin iron ɗin da folic acid su taimaka wajen gina sababbin ƙwayakin sinadarin halittar jini da yake jikinta. Kuma matakin da ya kamata a ɗauka ya danganta ne da watannin cikinta. Idan cikinta ya yi nisa kuma akwai rashin jini ya ɗan fara yawa, wato bi ma'ana idan cikinta ya kai sati 36, wato idan tana cikin watanta na haihuwa kuma akwai rashin jini, akan yi ƙarin jini ne domin idan ta shiga naƙuda babu isasshen jini a cikin jinin jikinta za ta iya samun zuban jini. Kuma idan ta samu zuban jini a lokacin haihuwa, ko da jinin bai yi yawa sosai ba, saboda dama babu isasshen jini a jikinta, to kuma wani ya zo ya zuba, to nan da nan sai jini ɗin a jikinta ya kasa. In ba a yi wani abu ba sai ya zama ta zo da alamun numfarfashi na nuna cewar aikin zuciyanta ya kasa. To amma idan ciki yana ƙarami ne aka gwada aka gani bai yi tsanani da sai an yi ƙarin jini ba, akan iya ɗora ta akan magungunan ƙarin jini da suke ɗauke da sinadarin iron ɗin nan da shi folic acid ko kuma abinci da yake da waɗannan sinadarai na folic acid da na iron. To amma hakan ba za a sani ba, dole sai ta je asibiti an gwada an ga yawan jinin, daga nan sai a san matakin da ya kamata a ɗauka.
To waɗanne illoli rashin jini ke haifarwa ga mai ciki da kuma ɗan tayinta?
Bari mu fara da ita mace mai ciki ɗin. Idan ba ta da isasshen jini kuma abu ya tsanani, idan cikin yana ƙarami to zai iya janyo ɓari. Za ta iya yin ɓari wannan ciki. Sannan rashin isasshen jini yana iya janyo naƙuda lokaci bai yi ba ga mace mai ciki. Wato wani lokaci wata 7 sai ka ga naƙuda ta tashi saboda mace ba ta da isasshen jini a jikinta. Kuma aka haifi yaro wata 7 sai ka ga yaro ya yi ƙarami, numfashin shi bai yi yadda ya kamata ba, bai ƙosa ba yaro, sai ya zama yaro sai an je an sa shi a kwalba da sauran matsaloli wanda har za a iya sa a rasa shi yaro ɗin. Kuma rashin isasshen jini yana iya janyowa A lokacin naƙuda ko kafin ma naƙuda ɗin mabiyiya ta rabu da jikin mahaifa, wato ana kiran shi abruptio placentae, wanda wani matsala ne mai hatsari ga rayuwar mace mai ciki. Idan mabiyiya ya rabu da jikin mahaifa, yawanci yakan zo da zuban jini sosai wanda sai an buƙaci an ƙara mata jini. Kuma idan bata zo asibiti da wuri ba ma, nan da nan yaro za a rasa yaro, sai yaro ya zama ya mutu a ciki. Ita kanta gaɓoɓin jikinta, wato ƙodarta, takan iya samu matsala saboda wannan mabiyiya idan ta rabu da jikin mahaifa. Yana da nashi matsaloli ɗin da yawa. Sannan wannan rashin isasshen jini ga mace mai ciki na iya sa ta samu zuban jini bayan haihuwa, wanda shi ma yana da iya nashi matsalolin, wanda idan ba a ɗau matakai ma yana iya zama sanadiyyar rasa rayuwa ita mace mai juna biyu. Sannan idan rashin jinin ya tsanani, kamar yadda na yi bayani, yana iya sa zuciya aikinta ya kasa, sai ya zama zuciya ta samu matsala, mace sai ta samu ciwon zuciya a sanadiyyar wannan rashin isasshen jini a jikinta. To ga shi jariri da yake cikinta, ana iya haihuwar shi kamar yadda na bayani ɗazu, idan naƙuda ya tashi lokaci bai ba, ana iya haihuwar shi lokacin shi bai yi ba, sai ya zama kamar bakwaini ko lokacin haihuwar shi dai bai yi ba, wanda shi ma yana da nashi illoli ɗin da yawa. Ko da ya kai wata 9 ɗin, yana iya yin ƙarami a ciki, ya zama an haife shi nauyin shi ya kasa yadda ya kamata, saboda ita mace ba ta da isasshen jini da zai isa ga yaro da zai yi girma yadda ya kamata, wanda shi ma yana da nashi illoli ɗin da yawa. Ko kuma saboda rashin isasshen jini ɗin da ke jikin mace mai ciki, ba isasshen jini ke kai ma yaro, sai ya zama shi ɗan tayi ɗin ya mutu a ciki. Wani kuma za a haife shi da rai ɗin, amma sa'o'i kaɗan bayan haihuwa, saboda mahaifiyar shi ba ta da isasshen jini, shi ma bai samu isasshen jini ba, ya fito ba isasshen jini. Wani kafin a ce ma a je a yi ƙoƙari a ƙara mishi jini ɗin, sai Allah ya yi ikon shi, wato bi ma'ana sai ya rasu.
Shin akwai wasu matakai da ya kamata mace ta ɗauka tun da fari don kaucewa ƙarancin jini ga mai ciki?
Eh, akwai matakai da mace za ta iya ɗauka domin kada ta samu wannan matsalar rashin jini a lokacin da take da ciki. Wannan matakai ta ana iya ɗaukan su tun kafin ta samu ciki ɗin. Ta tabbatar da cewar tana cin abinci mai ba da lafiya wanda kuma yake ɗauke da wannan sinadarin folic acid da kuma iron, wanda zai taimaka tun kafin ta samu ciki ya zama tana da isasshen jini a cikin jikinta. Kuma a lokacin da mace ta yi niyyar cewar Allah ya bata ciki, to wata 6 kafin wannan lokaci ɗin da ta yi niyya cewar zuwa lokaci kaza in Allah ya yarda ina so na samu ciki, sai ya zama za ta je ta samu likita ta yi bayani cewar ga ƙudurina, ina so zuwa lokaci kaza Allah ya yarda ina so na samu ciki. To akwai wani magani da za a iya ɗora ta a kan shi zai taimaka ma ɗan tayinta ko da ta samu ciki ɗin wajen halittar shi, domin akan halicci wasu jarirai ɗin akan haife su da matsaloli na halitta a jikinsu. Ƙarancin wannan folic acid ɗin yana daga cikin dalilan da akan samu wannan matsala na halitta ɗin. To kuma daga zaran ta ɗauki ciki ɗin, yana da kyau ta je ta fara awo da wuri, ba wai ta bari sai ciki ya kai wata 6, wata 7 kafin ta fara awo ba. Yana da kyau mace ta fara awon ciki da wuri, wanda a gurin awo za a yi mata gwaje-gwaje, a cikin gwaje-gwajen har da gwajin da za a ga ya yawan jininta yake. Idan ta fara awo da wuri za aka ga yawan jininta ya kasa, to tun da wuri akwai magunguna da za a bata da za su taimaka wajen ganin cewar jinin jikinta nan ya ƙaru, wato wanda su ne suke ɗauke da sinadarin wannan iron da folic acid.
To likita, me shawarar ki ga mata masu juna biyu, musamman ma mazauna yankunan karkara?
Mace za ta taimaka ma kanta wajen misali shuka waɗannan abinci da suke ɗauke da iron kamar su alayyaho, ta ɗan yi ɗan gadin haka, ɗan lambu a ɗan bayan gidanta, su tumatur da su ugu da ɗan sauran kayan marmari wanda ba sai ta sa kuɗi ta je ta siya ba.
Tana da su a lambunta, za ta rinƙa ɗiba tana amfani da su, tana dafa su yadda ya kamata, ba yadda ƙwayan sinadarin zai mutu ba. Za ta taimaka ma kanta saboda kada ta samu wannan matsalar rashin jini. Sannan mace tana iya kiyaye wannan matsalar rashin jini a jiki ta hanyar kare kanta daga wannan cuta na malaria. Domin kamar yadda muka faɗa, malaria yana daga cikin abin da yake kawo rashin jini ga mace mai ciki, musamman a nahiyar nan tamu ta Afirka. Idan mace ta tabbatar da tsaftar muhallinta, ba ta barin ruwa ya kwanta a gefen muhallinta, sannan kwana da a gidan sauro yana taimakawa kada ta samu wannan ciwo na malaria ɗin. Sannan a lokacin da take awo, likita zai ga lokacin da ya kamata ya ɗora ta akan magunguna na kiyaye cutar zazzaɓin ciwon sauro domin kada su kamu da ciwon malaria. Sannan kuma a lokacin da aka ce mata asibiti akwai wannan matsalar rashin jini ɗin, idan abin har ya yi tsanani da tana buƙatar sai an ƙara jini, to muna kira ga 'yan uwanta da kuma waɗanda dai haƙƙin kulawa da ita yake wuyansu da don Allah su ba da haɗin kai. Don yana daga cikin matsalolin da muke gani, lokacin mace za ta zo tana buƙatar a ƙara jini domin ba ta da isasshen jini. 'Yan uwanta sai su ce ita ba ta jin komai, ko kuma a'a, babu wani wannan, su dai ba za su dai ba da jini ɗin ba. Sai a tafi da ita gida, sai abin ya yi tsanani ya zo ya taɓa zuciyarta, sannan a zo a dawo da ita kuma a lokacin cikin wani yanayi a galabaice.
A gaida Habiba Adamu. Kuma duka-duka shirin kenan a madadin Raliya da Lawal Nuhu Suleiman, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.